Dukko Magajin Baba.
'Yan Dandume na oyoyo.
Ga Dukko Magajin Baba.
Na Raɗa Magajin Baba.
Dukko na Raɗa Magajin Baba.
'Yan Dandume na oyoyo.
Gwagware kalifan baba.
Na Raɗa Magajin Baba.
Mu 'yan Dandume ke oyoyo.
'Yan Dandume na oyoyo.
Mu halinsa muke yin koyo.
Na Raɗa Magajin Baba.
Ɗan ƙaramar hukumar Ɗandume, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah ya kawo mu wannan local government mai albarka, mai alheri, mai ɗimbin arziki. Jama'a mutanen Ɗandume, ga tawagar mu ta zo wurinku, ta zo ta sadu da ku, ta yi muku godiya ga irin abubuwa na alheri da kuke yi mana. Mun gode, Allah ya saka da alheri. An nuna mana soyayya, an nuna mana ƙauna, mu ma Allah ya ba mu ikon nuna muku ƙauna da soyayya in Allah ya ba mu gwamnati. Jama'a, mutanen ƙaramar hukumar Ɗandume mutane ne manoma masu arziki wanda ba abin da suka dogara da shi sai sun dogara da kawunansu, suna noma, suna kiwo. Saboda ya jahilci tattalin arziki, yana son ya karya mutane, yana son ya lalata mutane, ya lalata arzikinsu. Ya yi wasu maganganu waɗanda za su rusa masu noman shinkafa, za su rusa masu noman masara, za su rusa masu noman waken suya. Wannan ɗan takarar shugaban ƙasa ya tabbatar mana da cewa bai cancanci ya mulki Najeriya ba, saboda tun da lokacin da gwamnatin Muhammadu Buhari ta zo ƙasar nan, ta inganta noman shinkafa, ta inganta noman masara, ta inganta noman waken suya, ya kasance yau duk wanda ya noma shinkafa yana da mai jira ya saya, duk wanda ya noma masara yana da mai jira ya saya. Abin da yake son ya yi, so yake yi idan kun noma shinkafa ku rasa mai saye, saboda shi ɗan baranda ne, shi ɗan baranda ne. Dama da nan ya yi arziki, da nan ya samu abinci, da nan yake abubuwan da yake yi. In Allah ya yarda, za mu ƙara inganta yadda za ku noma masara, yadda za ku noma shinkafa, yadda za ku noma wake, yadda za ku noma waken suya. Za mu farfaɗo da aikin noma da inganta manoma da kawo masana'antu waɗanda za su taimaka muku wajen sarrafa abubuwan da za ku noma in Allah ya amince.
Al'ummar karamar hukumar mu ta Ɗandume, yau rana ce da za ku tarbi ɗan takarar gwamnan mu na jihar Katsina a tutar jam'iyyar mu ta APC, Alhaji Dr. Dikko Umar Radda, Gwagwaren Katsina.
Da fatan za ku fito a ranar zaɓe, mazanku da matanku.
Kwanku da kwarkwatarku.
Domin tabbatar da samun nasarar jam'iyyar APC.
Daga sama har ƙasa. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Wannan saƙo ne daga kamfanin Mobile Media Crew tare da haɗin gwiwa na Ɗan Iro Multimedia Katsina. 'Yan Ɗandume.
Na oyoyo.
Matan